على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 27 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan 1, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Intifa'ul Mauta bi A'malil Ahya, yanda matattu sukan amfana da ayyukan rayayyu. Kuma mun fara bayani, har yanzu muna ansa wannan tambaya da aka yi ma malam game da yadda wasu abubuwa ake aikata su suna amfanuwa ko ba su amfanuwa ga matattu. Amma bina'ul masajidi alal quburi wa tusamma mashahid kenan, gina wato masallatai akan kaburruka, kuma ana ce masu mashahid. Waɗannan mashahid ɗin nan kamar mu yanzu muke ce ma hubbare, wuraren makabarta inda ake zuwa a taro, ana zuwa wasu abubuwa. To a yi masallatai akan waɗannan wuraren shine tambayan da aka yi na ƙarshe. Yanzu mutane suna da abun nan suka yi, suna iya gina masallaci akan kaburruka. Ya ce fa hadha ghairu sa'igun, wannan bai yi daidai ba ga shari'a kwata-kwata. Bal jami'u a'imma yanhauna an zalika, dukkan jigajigan malamai na musulunci suna hani akan wannan. Lima thabata fi sahihaini an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, saboda abin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahudawa da Kiristoci. Saboda me? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, saboda sun riki kaburrukan annabawansu sun zama wurin sallar su masallatai. Yuhadhdhiru ma fa'alu, nan annabi yana tsawatarwa ne akan abin da suka aikata, ba labari ba ne kawai ke badawa, a'a, dan saboda yana ma al'umma gargaɗi su kuma kada su yi wannan. Wannan magana Bukhari ya fitar da ita cikin Kitabul Jana'iz, babu ma yukrahu min ittikhadhil masajidi ala al-qubur, babin da ke magana akan kyamar da aka yi akan rikan masallatai a yi su akan kaburruka. Hadithun ne raqam 1330, 1330 daidai. Wa Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi cikin Kitabul Masajidi, babun nahi an bina'il masajidi anil quburi, babin da ke magana kada a gina masallatai akan kaburruka. Wannan kuskure ne, saboda haka wannan shine dalili. Qalat Aisha, Aisha ummul mu'minin tana cewa laula zalika la ubriza qabruhu, inda ba dan wannan hanin ba da an fito da kabarin annabi a fili an bashi a cikin masallaci. Walakin kariha an yuttakhadha masjidan, annabi ya ji kyaman kada a riƙi kabarinsa ya zama wurin da za a zo a maida shi masallaci. Da yawa wasu sai su riƙa cewa to a yanzu ma kabarin a masallaci yake, ba haka ba ne, sai dai in baka lura ba sosai. Amma su sun yanke wurin, duk inda za a ce ya shigo bai shigo ba ciki. Har zanen wurin akwai shi a littafi da suka zana, dan saboda wasu da yawa suna ta toma to an ce a'a gashi nan, saboda bakon ya je wurin shi ya ga ya shigo ta nan, ya shigo ta nan, ya ce cikin masallacin ma ya shigo. Amma da ka zo ka kalla zaka ga an yanke abun nan din wurin. Yana nan akwai littafin Madina, akwai littafin Makka, yadda suke nuna duka asalin yadda abubuwan suke. In ba mutum wannan ya gani ba sai ka riƙa gama duk abun da ka ji kuma kana so ka tabbatar da yadda yake, to nemi yadda asalin abun yake. Kaga yanzu in kana so ka san alakan yadda kabarin yake da yadda masallacin yake da yadda yake da da yadda yake yanzu, da ka samu wannan littafin zaka ga bayani tangaram. Haka in Makka kake so, har Zamzam, in kana so ka san inda asalin rijiyar take da yadda take da ko nawa take ɗebowa da injinan duka, yana nan a littafin sun yi bayanin komai yadda abin yake. Littattafai ne guda biyu za a gansu, an ce Masjidin Nabawi sannan Masjidul Haram ko Masjidul Haramain. Duka waɗannan biyun littafi ne, na Madina daban, na Makka daban. To mutum yana son bayani sai ya samu wannan ya duba, musamman wanda suke da wannan ilimin injiniyarin na wannan technical, wannan suke da wannan, su za su gane abin tangaram. Dan ko ina za ka na architectures yawwa, su in sun kalli abin, ina da littafin ma ni duk guda biyun ina da su, sai dai tunda ni ba ɓangare na ba ne, wani abin ba na ma ganewa. Dan ni yanzu eh.
Akwai wanda siya sun fito da shi Har da fankoki da wuta, kuma sai bayani guda nawa na masallaci.
Sosai. To ka gani, ta irin wannan sai da suka zo haccan ciki. Tunda ni yanzu an kawo zanen gini, in dai ni in dai ba in ga an rufe shin nan in ga fes kamar an gama gidan ba, ina wannan jagal-jagal din na ciki ai ta cewa kaza kaza, ni ba na gane. Kawai ci kai wala mu dai mun fi so mu ga nan wuri inda an gama kenan. To ka gani, to saboda haka wanda ke so wannan ya samu wannan ya dudduba sai ya gane yadda abubuwan suke sosai. Domin 'yan shi'a fa sun shiga sun yi abubuwa da yawa kan irin waɗannan abubuwan nan, har su ce ma za su zo su cire kabarin daga nan, su cire kabarin Sayyidina Abubakar da Umar, su raba su daga nan, su ware su kai. An yi abubuwa, sun yi attempts da yawa kan wannan abubuwan, sun ma sa an kakkashe mutane ta dalilin wannan abun da yawa. Ita kanta Ka'aban bata sha ba. Shi'a Karamita wanda ake wannan Abu Tahir Al-Qarmati, sai da ya zo Ka'aban nan ita kanta, sai da ya yi dalilin aka kashe mutum sama da mutum 40,000 a wannan lokacin. Aka kakkashe mutane, aka ɗebi mutane, aka yi ta zubawa cikin rijiyar Zamzam ɗin nan, saboda so yake sai an ɓatar da ma Zamzam ɗin, an lalata ta. To shi yasa yanzu suka ɗauki matakai, ba ka iya zuwa ka gane ma wajen ina rijiyar take ma. Yanzu suka kirrife komi, suka kikkife komi, suka sa machines kawai suke supplying kawai, ba ka isa ka dawo ka ce ai ga wurin ma inda take ba. Suka rirrife. Ya zo jikin Ka'aba ya ɓalle wannan ƙofar ta Ka'aba da kuke gani, yasa aka fasa dutsen Hajarul Aswad. Yanzu haka Hajarul Aswad da zaka je kusa da shi har yanzu da tsaga, don wani chemical kawai aka sa aka liƙe shi, saboda ba yadda za a yi, daga sama aka zo da shi. To zai gyara shi a duniya? Bai gyaro. Daga aljanna aka ɗauko shi. Wannan dutsen shine kaɗai aka ce wani abu na aljanna da ke doron duniya yanzu, wannan dutsen. Kuma da fari yake tas, zunubin mu ya mai da shi wannan baƙin. Da fari ne, sannan aka sa shi fari tas yake. To saboda haka wannan shi kaɗai ne abin da yake kan daga aljanna a doron duniya. To suka zo suka fasa shi, suka ma ɗauke shi daga garin. Sai dai wajen shekara 20 Ka'aba tana nan, ko sama da 20 Ka'aba ta yi ba Hajarul Aswad, an ɗauke shi. Shi wannan Abu Tahir Alkarmati, Yahudu suka ba shi kuɗi, aka zo aka ɗauke shi, aka sa irin wannan kwalbar da ake gini da ita, aka rabka ma dutsen, shine ya tsage. Aka tafi aka samu manyan Makka a lokacin, suka ittifaki, suka ce ko nawa za su biya, za su biya akan a dawo da dutsen nan, saboda abun nan ɗinsa ne. Aka shirya da su, aka ce to za a je a yi mahaɗa a wuri kaza. Da aka je su ba da kuɗin, suka ba da kuɗin, kuma aka kashe su. Shi a masifar ta ba 'yan kaɗan ba ne. Suka anshi kuɗin, sannan suka kashe wakilan da suka je a tattauna da su, suka kashe su. Na? Wani irin azali dama tuntuni su ne tushen abin. Sannan ya dawo ya sa aka ɓaɓɓake wannan ƙofar ta Ka'aba, tunda duk zinariya ce, aka ɓaɓɓake ta. Sannan ya riƙa sa ana kashe mutane, ana yanka su, yana ɗaga hannu sama yana cewa ka halitta ni kuma in kashe. Ya riƙa ce ma Allah haka ya dinga yi. Abu Tahir Al-Qarmati ake ce mai. Idan kuka diba cikin Makaidul Yahud za ku ga an kawo har da yadda aka shirya aka bashi kuɗin, da yadda ya ansa, da yadda suka je suka yi wannan aikin, suka dinga kashe musulmai, suka hana aikin haji. Ƙasashe wasu sai da suka wajen shekara hurhudu ko shekara 5 ma ba su je na? Wasu akwai wanda suka shekara 10 ba su je aikin haji ba kwata-kwata, saboda sun sa in mata ne su sa a tare su hanya a masu fyaɗe, a ƙwace masu guzuri a yi masu fyaɗe. Dole aka daina zuwa aikin haji ta dalilin Shi'a, banda wanda suka kakkashe. Mata sai su zo su samu mata 'yan uwansu, za ku sha ruwa ne, za ku sha ruwa ne, sai za mu sha ruwa, sai su ɗauko ruwa, ashe sun san suna da rai. Sannan bayan sun zo da ruwa su yanka su. Shi'a mazansu da matansu maɓannata ne, haka suka yi. Kakka je ka faɗi wani wuri a ce ka duba ka samu cikin Makaidul Yahud, yana nan a ciki da babin da komi da yadda aka yi da shi da Abu Tahir Alkarmatsi, da yadda aka shirya aka bashi. Kuma in ka kalli dama wanda suka zo suka fara rusa abin nan ba, yanzu shugaban khalifa wanda yake kan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dalilin dan Shi'a ne, Wazirul Alqami. Lokacin da Holako ya shigo, ai Wazirul Alqami ne goya mai baya, shi yana cikin musulmi, ba a san ba musulmi bane, shi dan Shi'a ne Wazirul Alqami. Shi ya goyi bayan Holako, Holako ya taho suka yi raga-raga da abubuwan musulunci. Aka kashe musulmi sai da aka yi kamar yadda ka san dala ta Kano da aka yi ta gyada, sai da aka yi da kan bayan Allah, sai da aka yi dala, saboda an kashe mutum sama da miliyan 2 a wannan lokacin. To kuma duk dalilin waɗannan ne. Saboda haka musulunci ya ga abubuwa da yawa waɗannan irin. Saboda haka shi yasa yanzu ba su wasa da abubuwa, zaka ga suna ta tsaro. Kuma yanzu kai da yawa wasu zaka gani in ana magana, tunda mutane suna basatiyat suke kallo, mutum kawai yawanci bai cika kallon menene mushkilan da take cikin koko wace irin siyasa Ta abun nan mutane suke fama da ita ba. Wani sai ya zo ya ga sojoji a Ka'aba ana sallah, su suna tsaitsaye. To yanzu kwanaki ba kana gani ba ana huɗuba, wasu suka yi kumar daga za su jawo liman daga cikin wurin, na so su shiga su kashe limamin. Aka zo sai da aka yi kokowa da abun nan ba. Ko kwanan nan yadda na ga yanzu har sai da suka sa wani katako na in an shiga sai an buɗe a shiga daga ciki abun ya datse. In liman ɗin zai fito sannan ya buɗe ya fito, saboda wasu sun yi attempting su shaƙo liman ɗin daga cikin inda yake, daga cikin wannan wurin. Yana kan mimbari yana huɗuba, wani ya rugo kawai ya zo zai shige cikin wurin ya shaƙo shi. Kuma na san kun gani nan lokacin da aka nuna wani bidiyo wata rana da aka nuna wani ɗan Shi'a a Safa ne fa, an sa ƙarafuna ba a shiga, shi an sa wani gilas, ya zo ya sa kujera ya dinga mamake gilas ɗin, shi sai ya shiga, ya kuma shiga ɗin cikin wurin. So Shi'a ba su da abin nan ɗinsu, ko ya za a yi da su in dai a irin waɗannan wuraren ne, su so suke sai sun rusa hurumin wannan abin nan, kuma su ce su ke son wurin, su kuma mutane su ɗauka da gaske ne, su kuma ba sa tare da mu. In ka duba Manhumar Shi'a Ithna Ashariya da malamin ne rubuta, wanda wa wannan wane ne suke ce mashi, ya sunan mutumin nan nasu, Nikmatullahi Aljazairi, wanda suke ce ma Ni'matullahi Aljazairi, ya yi cikin littafin sa Biharul Anwar. A wannan littafin cewa yayi su fa da su da musulmi sun raba hanya, ba wani magana, domin su musulmi wannan annabin sallallahu alaihi wasallam wanda ya bar duniya, Sayyidina Abubakar ya gaje shi, su Allahn da shi annabin yake bauta, su ba su yadda da wannan Allahn da ya aiko Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, wannan annabin da zai bar duniya kuma ya sa Sayyidina Abubakar ya zama shine wakilinsa, ba su yadda da wannan Allahn ba, ba su yadda da wannan annabin ba kuma. Haka ya ce, kuma su ne shugaban abun nan ɗinsu. Cikin wannan littafin su Biharul Anwar suke ce ma littafin. Kuma in ka samu wannan Manhumu Shi'a Isna Ashariya, har da hoton littafin ma ya ɗauko ya sa ma a ciki. Na sosai kana samun ɗan ƙaramin littafi ne. Matsalan mu ne mutane ba a son karatu. In kai taima mutane maganan karatu karatu, sai mutum ya ɗauka ce, oh, yanzu dole ne sai ka zo makarantar wani sannan kai karatu. To kuwa da littafin yanzu nan jiya da muka yi magana, wata magana da ɗan Borno ya faɗi, ai magana ce babba, amma dai mun jefar da ita saboda abun nan ba. Da na yi maganar littattafai, na yi magana abun nan, sai ce su matsalan suna zuwa masalla, ga limamai, ga inda suke zuwa karatuttuka, ba a ce masu ga littafi kaza ko ga abu kaza su koya su yi. Na ce to kuma ba sai kun nuna kuna so ba, sai kun nuna kuna so sannan a yi maku. Da yawa mutane sun riga sun saki jiki, su suna ganin cewa in sun je lahira fa suna da hujjar da za su ba da ga uzuri. Yau nan wata ɗaliba ta yi magana, sun yi karatu a makarantarsu, sai aka zo aka yi maganan aikin haji. Aka ce mutane sun ɗauki cewa da aka ce wannan walillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabilan, da aka faɗi waƙa nan, sai aka ce kuma wanda ya ƙi zuwa fa inna Allah huwal ghani, fa inna menene ma? Fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Da malamai suka zo suka yi ta sharhin waɗannan abubuwan, sai aka yi magana, ita sai ta jiku, shi ne ta iso nan hannu ta ce wai ita wai hankalinta ya tashi, saboda an yi magana har wasu malaman suna cewa ai ko littattafai ka tara, to baka taba zuwa aikin haji ba, ka sai da littattafan ma ka je ka yi aikin haji. To balle kana da gida, balle kana da kaza, balle kana baka taba aikin haji ba, baka je ba, to in an je ranar lahira ba ruwan Allah da kai shi, tunda dai ya baka abin da zaka iya yi ka je aikin hajin, amma ka ki zuwa saboda ka riƙe wani abu wanda kake ganin shi zai amfane ka a duniya, baka nemi abin da zai amfane ka ba a lahira. Shi na ce mata to ai nan da yawa ma wani ba ma wai maganan ko gidan ko abun nan ba, da kuɗin shi ma zai zo ya ce zai je aikin hajin, sai baban shi ko maman shi ya ce ya zai ɗauke jari ya tafi, kuma yana da jarin da ya isa ya je aikin hajin ya dawo ya abun nan ba. To sannan kuma jahilci, sai aka ce to ai wasu ba su sani ba, sai malaman suka ƙara cewa jahilcin ka ba zai amfane ka ba matuƙar kana da labarin an aiko manzon Allah. Ku ɗan daure ku gane wannan maganan. Jahilcin da ake cewa mutane suna da shi, su yi zaman su su ce wai za su ba da uzuri, ba su san aiko manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mutane suna jahiltan abin da yake na ko waɗanda suke cikin daji suna da wayan da yanzu in suna da mai jiya wanda bai da lafiya za su yi shatin mota ka gansu a Shika ma sun kawo shi Shika. In ka je Shika ka ga wasu marasa lafiyan daga inda aka kawo su sai ka sha mamaki. Ya kai suka gane amfanin su yi shatan mota su kawo abin nan, amma ba su san su yi shatan mota su je wurin karatu ba. Amma sun san su yi shatan mota Su kai kuma ko Fulani da ake ganin kamar su ne ba su da dabaran, suna cikin daji, in suna so su sai da maraƙinsu, ina suke kai shi? Ba kasuwa suke sai da wasu an so kuɗi? In suka an so kuɗin, ka tare suka ce su baka, su baka. To da wayansu sun san yadda rayuwa take, sun san in ba su da lafiya, sun san yadda za su nemi magani, sun san yadda shanun da can suna kin yadda a yi ma shanun allura. Yanzu in shanun na rashin lafiya, su da kansu suke zuwa birni su yi arrangement da masu allurai, su tafi can su je su yi ma shanun kwatangiri. Ko ba haka ba ne? To ba su da wayo? Sau da haka ba rashin wayo, ana sane kuma suna sane da abun nan. Jiya wani ya tura man wani bidiyo, wai ana hira da wani Bafulatani, yana ana ganin kamar bai da wayo. To amma yana da wayan shi, amma ga aka ce mai wai da aljanna da a bashi shanu 200, wane ya fi so? Ya ce kai, shanu 200 fa ka, amma aljanna fa, shanu 200 kuma ya kalli aljanna ya ce kai, ya ce to amma fa aljanna sai an mutu, amma fa shanuwa 200, ya ce kai, shanuwa 200 gaskiya. Aka yi ta ja, ya auna ya ce duka yake so. Aka ja dai ya ce shi duka yake so. Aka ƙara ja ya ce shi duka dai yake so, a dai haɗa mai duka yanzu a ba da. Da aka matsa aka matsa ya ce to gaskiya shi tun da dai wannan su ne kusa, a dai ba shi shanu 200 nan, a ba shi shanu 200 nan. Aka ce shi ya zaɓi shanu 200. Amma yanzu misalin za ku kalla, ba ya san da aljannan ba? Baka ga har ya ce sai an mutu ma ake shiga ba? Ashe yana da wata masaniya. Ba zaɓen nashi zaka kalla ba, ya san da ita. Kaga ashe wani ilimi ya zo mai, kuma har aka gaya mai ya sani sai an mutu ma ake zuwa a shiga, wanda za su shiga aljanna. Ashe kaga ya sani, kuma har ya yadda ma za a mutu kuma a tashi a shiga aljanna. Bai da wani ɓangare na imani. To sau da haka mutum yana sane, suna sane, ana sane da irin waɗannan abubuwan. Mutane ne suke ganin abun nan ne, sun yadda da su gina jiki amma ba su yadda da su gina rai ba. Duk inda kake jin mutane na cewa akwai wuyar zuwa, in ba a sa kuɗi ba ne. Duk inda kake jin ana cewa mutane ku yi, suna ganin baya baya dan ba a sa kuɗi ba ne. Kuma jiya nan muka yi magana, Ibnu Taymiyya shi yake cewa duk wanda yake son sa'ada, man arada sa'ada, duk wanda yake son ya rabauta duniya da lahira, falyalzam atabatal ubudiyya, to ya liƙe ma kofan bauta Allah kawai, ya dage a lokacin ne zai to bauta Allah nan. Kuma sai ka koya, sai ka koya, sai ka san yadda za ka yi, sai ka san yadda za a irin waɗannan abubuwan. Amma mutumin da ya gane lafiyar jikin shi, inda in babu ita zai nemo lafiyar, inda zai samu kuɗi ya sani, in zai nemi kuɗi kowa ya san dabarar da yake ya fitar da kanshi wajen yin sana'a shi ya nemo kuɗi, ya san inda yake samu, ya san inda bai samu, in ya tafi wani wurin bai ji daɗi ba ya sani. Wani na wata sana'a zaka ga ya canza ya koma wata sana'a. Ashe ko min babi aula ya san abin da zai gyara ran shi. Saboda da hankali, wannan hankalin da aka ba mutum an ba shi ne don saboda ya amfana da shi, ya auna ya gani. To yana samun haske yana shiga zuciyarsa, yana koyo, haske yana shiga. A lokacin zai kai matsayin da zai iya bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, zai iya bambance wannan daidai, wannan ba daidai ba ne. Hasken nan ne in yayi yawa. In ko mutum ya rasa wannan hasken, to dulum yake, bai iya tantancewa tsakanin baƙi da fari, gaba ɗaya duk ɗaya ne a wurinsa. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Da haka waɗannan Shi'a an yi fama da su. Yanzu in ka samu wannan manhumar Shi'a Isna Ashariyan nan, za ka ga abubuwan ban mamaki. Dan yanzu duk karatun nan a yi a gama ma mutane, sai ka ga wani wata rana ya rubuto ma, ko ya yi a text ko ya yi a WhatsApp, ya ce kaza da Allah malam, yanzu kenan tunda kenan ana cewa 'yan Shi'an nan kaza kaza, mu da mun ɗauka duka ɗaya ne, duka ɗaya ne. Saboda haka yanzu yana so zai auro wata 'yar Shi'a, ko shi zai ba da ɗaya shi wurin ɗan Shi'a, menene mahangar shari'a? Wace mahanga za ka gaya wannan? Zai ji? Ba ka riga ka gaya masu duk mahangar da ke akwai. To gane abun ma bai gane ba. Shi a wajen gidan abun nan suke. Duk ana maganan 'yan bidiyoyi, ana maganan Shi'a zaman kanta take a wajen musulunci. Sai mutane sun zo sun ga 'yan Shi'a, an zo sabuwar shekara sun je coci, ko an zo abun nan sun je coci, an yi buki da su, sai su ta nuna su ce ga 'yan Shi'a coci. Dama can ba tushen su ɗaya ba. Abdullahi bin Saba ba Yahude ne, shi ne kuma uban Shi'a. Duk cikin a Shi'a ba wanda yake gishiki kamar Abdullahi bin Saba. Shi kuma dama ba Yahude ne, ya shigo da rigan musulunci, ya shigo ya ce shi musulmi ne, ya shiga ya haɗa duk ɓannar da aka yi ɓanna ya haɗa ta. To ka gani. To amma kaga wanda bai san wannan ba, kawai shi har yanzu gani yake Shi'a tana nan da abun nan ɗinta. Kuma su aiki suke dare da rana, mu ko muna zaune. Sun shiga ƙauyuka, sun kama ƙauyuka ko ta ina.
Ala ayyata halin, wannan dai ba shine abin nan ɗinsu ba, amma dai aka ce wa fi sahihi aidan, ai ko nan ne ko, annahu qala inna man kana qablakum, wato waɗanda suka wuce suka kasance gabaninku, kanu yattakhizuna alqubura masajid, sun kasance suna ɗaukan kaburruka su zama su ne masallatansu. Ala fala tattakhidhul qubura masajid. Annabi ya ce ku saurara, kar ku yadda, kar ku kuskura ku ɗauki wato masallatai, abin nan, kaburruka su zama su ne masallatanku. Ku duba yanzu ko nan yanzu da in ma ba ya haka nan ɗin ba, yanzu Kano, duk ranar da ka shiga Kano ana ranar waliye, ana wannan takuta haɗin, sai ka gama kaman garin ma gaba ɗaya abin da wannan takuta haɗin da suke yi, za su yi shagali, za su dafa abinci, za su yi kaza, za su shiga wurin, za a tafi a tattaka kaburruka, a shiga a ce ranar waliyai ce, a shiga ita yin abin nan ɗinsu, su yi ta abincin da ake yi da hidiman da ake yi a wannan lokacin da ake takuta han, wasu ko da sallah ba sa yin wannan hidiman. Su tattaka kaburruka, duk ganyen da ke makabarta kuma su cinye shi, wasu su dawo su yi ta zawo, ce sun je sun cinye ganyen waliyai. To me amfanin wannan? Wali na maza da mata sosai na su je su yi ta tafiya, ko ta ina za su fito su yi ta tafiya, wai suna takuta ranar waliyai ce. So za ka rana abun nan ne, abubuwa ga su nan, abin da mutum ba su yi ba, ga abin da ya kamata a yi ba yi ba. Fa inni anhaakum an dhalika, na hana ku yin waɗannan abubuwa. Wa fi sunan qala la'ana Allahu zawarat al-qubur, sannan wal muttakhidhina alaiha al-masajid was suraj. Aka ce Allah an ci waɗanda suke mata masu yawan zuwa makabarta. Kaga yanzu nan har da matan ake tafiya a je a yi ta abun nan ɗinsu, masu tafiya makabarta su je su shiga. Su ko yan shi anan duk mai bi bashe marar yana ganin su duk ranar Asabar, yawanci suna nan sun yi dafifi su je su shige cikin wurin. Da dai ranar Asabar na san suna zuwa, sani ba yanzu ko sun canza rana. Za ka gansu ga sunan mazan su da matan suna ta wasu, sai ka ji kamar suna guda, duk sun je wai wannan abun nan din makabarta ne. Wannan saban saba ma Allah ne. Wal muttakhidina alaiha al masajid, da wanda suka ɗauke su suka maida su masallatai, wasuraj, da sanya masu fitilu, a sa fitilu ko ta ina a yi ta haska su. Wani zai iya cewa to yanzu ai ana sa fitila ta wannan, yanzu matsaloli ne suka damu mutane, amma dai a sa su wurin ado. Na taɓa gaya muku nan wata rana da aka samu wasu mutane suka tafi wajen ƙasa, suka je suka ga makabartarsu, su kuma ba musulunci ne a gabansu ba, amma sun gyara makabarta, sun sa fulawoyi, sun yi zama kamar irin yadda ake a zanen nan, a yi wurin sa fulawoyi, a yi wurin zazzaunawa, wurin kaza kaza. Sai suka dawo ma sai suka ce ai su yanzu abin da ke gabansu ma su za su yi aiki don saboda kulawa da makabarta. Saboda haka za su tara kuɗi, za su yi ƙungiya a tara kuɗi, sannan a gyara masa makabartu. Farko dai a yi masu katangu, katanga, sannan duk inda ya kamata a tattaka a sa interlocks, a sa fulawoyi, a sa wane ne. Saboda ya kamata a ce lallai tun da nan ne kowa gidan shi, to ya kamata a gyara wannan wurin ya zama mai kyau, mai tsafta, mai kaza, mai kaza, ga wurin zama, ga fulawoyi, a gyara shi da abun nan. To muka ce eh, ba mu ki ba. To amma su mutane ba ku tausayin su mutane da wasu ma yaransu sun kasa cin abinci, sun kasa zuwa makaranta, suna da rai. Akwai wasu gidajen uba na nan, uwa na nan, amma yaran su zama marayu ma'anawi, saboda abin da za su ci ma babu. To ku faro daga nan mana, koko sai mutum ya mutu ne kuke tunanin makwancinsa, sadda yake raye kuma ba a tunanin makwancinsa. Daga na kai faɗa da ni. To aka ce to ni yanzu ina aza ne cikin ku, na ce a naji, amma har za a je a yi taro wurin da buki, a zo a sha lemu, a sha wane ne, a kira manyan gari su zo su gani. Aka kira ni, na ce to ni za ni, amma dai ga sharadi. Yanzu maimakon mu ba da ƙarfi wajen kulawa da wanda suka mutu ko inda za su kwanta, to me yasa ba za mu fara ba da ƙarfi wajen kulawa da rayayyun ba tukuna? Ga marayu nan da yawa gidaje ba su karatu, ga wasu nan tsofaffi ne. Yanzu tsoho in ya kai ƙololuwar tsufa, to wace sana'a za ka ce ya yi? In ya zo ya bara, ku ce yana ta bara. In kuma ya zauna gida, yunwa ta kashe shi. Mu ba mu da tanajin da aka yi ma marayu, ba mu da tanajin da aka yi ma masu ƙarfin ya ƙare. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu wata rana kawai fa ba Yahude ya gamu da shi da hurhura, ya yi hurhura, yana da ko ya ɗauko kaya niki niki, ya ce kai a jaka, ya sauke kaya, yaya aka yi kake dako a cikin wannan abun? Ya ce ina dako ne saboda in samu abin da zan biya haraji. Ya ce ma an safnaka, in haka ne ko ma adalci ba, mu yi amfani da ƙuruciyarka, sannan bayan ka tsufa kuma baka riƙa cin wannan wahalan. Ya ce haka ne ba ma adalci ba.
Daga nan ya ba da doka, ya ce duk wanda ya tsufa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to wajibi ne hukuma ta kula da shi har rayuwar shi ta ƙare. Haka muke? Pension ɗin da ake ba mutane, yan kaɗan ne suka ma yi aikin balle su samu pension. Wanda ba su yi aikin ba fa, su suna da wani abu? Wanda ya aiki shi ke sa ran ya samu pension a riƙa biyan shi duk wata. To da nawa ake ma biyan pension? Nawa ne za a biya mutum? Wani wasu jihohin ma lokacin sai ai wata 6 wani bai samu ko kwabo ba. To bai cin komi, sannan bai komi, ya tsufa, ya gama abin nan ɗinsa. To wace sana'a zai yi ta ƙarfi ko wace iri zai yi, wace irin sana'a zai yi? So da kaga wannan tsari ne na musulunci. Shi musulunci shi zo da wannan tsarin. In mutum ya tsufa, tsofaffi, mata wanda mazansu suka mutu, mi suka yi ma laifi suka yi ma Allah aka anshi mazajensu? Idan mace ta mutu, mijinta ya mutu, ba ta da miji kuma ba ta yi aure ba, ko kuma ta wuce shekarun aure, yara an mutu an bar su marayu, a musulunci duk sai da aka yi masu tsari. Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Yahudu ma suka kashe shi. Ya zo lokacin da aka tafi yaƙin Bahrain, sai ya gaya mana kusa da shi, saboda irin yaƙin da aka yi da irin dukiyar da aka tara, ya ce insha Allahu, an ba shi financial statement ya gani irin na abun nan, saboda duk shi ya tsara irin waɗannan administration. Ya ce abin da ake tunanin za a samu, income ɗin da za a samu daga Bahrain wannan shekaran, yana ganin in aka samu wannan kuɗin, insha Allahu ta'ala, daga yau da maraya da tsofaffi da mata wanda mazansu suka mutu da mata wanda suka wuce shekarun aure, ya ce sun gama zuwa gaban kowa su roƙi wani abu, wani abu, sai dai su roƙi wani abu wurin Allah. Amma in dai abu na rayuwarsu ne, sun gama. Ba wani maraya ko wata tsohuwa ko wani tsoho da zai je wurin wani yana neman ya taimake shi. Za a yi tsarin da kowa zai samu abin da zai gudanar da rayuwar shi. Yahudu suka ga haka, suka ce in ko aka yi haka, to kenan ma duk yadda za su juya mutane ma abu ya ƙare kenan. Suka ce abin da za a yi ko a kashe shi kafin shekara. Aka kashe shi kuma. Aka shirya Abu Lu'lu'atul Majusi ya zo ya kashe shi. Bayan an kashe shi kuma, wannan tsarin duk suka dugurguza shi, dan dama sun shiga har cikin gida. Kuma sai da ya magana lokacin da Yahudu suka zo, waɗannan su taho su musulunta, waɗannan su taho su musulunta. Ya zo ya ba da shawara ga sahabban manzon Allah, ya ce kun ga mutanen nan masu zuwa su musulunta daga wani wuri, mun yadda sun musulunta, amma duk waɗanda suka musulunta mu daina zaune da su cikin Madina, mu ce su koma garin su ci gaba da musuluncinsu. In ya so mu ɗauki masu karantar da su je su karantar da su. Amma kun ga waɗannan aluj ɗin, in suka taru a Madina suka yi yawa, za su iya ba mu matsala nan gaba. Kuma kun san shi da yadda yake da hangen nesa. In Allah ya sa ya hango abu kuma sai ku ga abun nan haka ne. Wani abun kamar wahayi ake masa. Amma ya gaya masa ya ce kun ga waɗannan ƙattin Yahudu, idan suka yawaita a Madina, muka bar su da sun musulunta su zauna nan, in suka yi ƙarfi sai sun mana tawaye ko sun mana ɓannar da ba yadda za mu yi da su wata rana. Sai sauran sahabbai suka ce tunda sun musulunta sun zama 'yan uwanmu, mu ƙyale su. Ya ce a'a, mu 'yan uwantaka da su daga nesa, a suna 'yan uwanmu musulmi, ya fi mun 'yan uwantaka da su a kusa, watakila suna da wani ɓoyayyen abu da za su ɓallo mana shi wata rana. Sahabbai suka rinjaye shi, shi kuma ya saka masu dole. Kuma da aka yi, ya kuka gani? Suka zo suka yi fata-fata da abubuwa. To waɗannan su ne abubuwansu. Wa qad ittafaqa a'immatul muslimin ala anna salata fil masajidi al-muqama ala al-qubur laysa ma'muran biha. Sahabbai sun yi ittifaqi gaba ɗayansu wa musulmai, a'immatul muslimin, duk jagororin musulmi sun yi ittifaqi akan cewa wato masallatan da aka yi su akan makabarta, to ba abu ne wanda yake na shari'a ba a riƙa yin sallah a kansu ko a riƙa yin ibada a kansu. La amru ijabin, ba umarni ba ne, la amra ijabin wala amra istihbabin wala fi salati fil mashahid. Wannan ba al'amari ba ne wanda yake wajibi ko ma mustahabi, ba a ce ba. Wala fi salati fil mashahid allati alal qubur, ko kuma a riƙa yin sallah waɗannan mashahid waɗanda suke akan kaburruka wa nahwiha. Fadila ala sa'iril buqa, a ce akwai wani bambanci ko wata daraja akan sauran wurare. Fadlan anil masajidi, balle ma a ce a masallatan da ake abin nan ba. Bittifaqi, ba wani masallacin su da ake a irin waɗannan wuraren da za a ce suna da wata falala akan waɗancan. Bittifaqi a'immatul muslimin, wannan duka ittifaqin shugabannin musulmai. Faman itaqada anna salata indaha fiha fadlun ala sala ay fi ghairi ala ghairiha, wanda ya ce in an yi sallah a irin waɗannan wuraren akwai wata falala akan in an yi sallah ba a nan ba a wani wuri, Aw annaha afdalu min as-salati fi ba'd al-masajid, ko kuma wannan yafi, wai ai sallah waɗannan yafi akan sallah wasu masallatai. Faqad faraqa jama'atal muslimin wa maraqa min ad-din. To wannan ya bar jama'an musulmi kuma ya fita daga addini. Kaga ba karaman mas'ala bace. Don haka waɗannan suke ganin ko akwai wani fifiko akan irin waɗannan ko akan waɗannan da ake yi, musamman a ji a ta yin waɗannan bauta ana ku duba yanzu wasu ba. Wata shekara nan wurin sai da aka yi magana nan, ɗalibanmu nan suka ce farin wannan farin yadi har sai da ya ƙare a kasuwar bacci gaba ɗaya, aka nemi farin zane babu, saboda waɗanda za su kai ziyara Senegal ƙa'ida sai sun sa wannan abin su tafi da shi ta abin nan ba. Aka zo ma farin yadi ma ya ƙare. Kuɗin da suke kashewa wajen Senegal ɗin wajen abin nan ba, da wata makaranta ma suka gina mai kyau ko suka taimaki bayan Allah waɗanda da ya fi. To amma sai ga mutane sun ce wai za su tafi Senegal su tafi ziyara su je su abun nan ba, su je su yi ta yawo a yi ta zagayawa da su. Ran nan wani malamin da muka yi magana wata atifa ta ɗauke shi, ya ce asalin fa kabarin wanda suke zuwa wurin da fa ya zama juji ma, kamar shara, wurin zuba shara. Amma yanzu sun zo sun gyara wurin, sun mai ado, sun yi mai kwalliya, sun mai abun nan. Kamar yadda 'yan Shi'a suka je Sardaba, suka je su kuma wannan ramin nan suka gyara shi, suka kawo zinariya, suka kawo abu, suka yi kyale-kyale suka sa a nan. Nan wurin nan aka haifi wani, nan ya girma, nan ya aure, shi ma yana nan, suna nan wurin suna kuka, wai suna jiran Mahdi ya fito. Ramin da suke wannan kukan suna cewa Mahadi ya fito. Wannan sheik, wannan wane ne sunan shi? Ba ni sunan shi, wannan littafin malamin namu na a ina ai shi ne, shi yasa ce kamar littafin shi wannan Ilahi, wannan wane ne Ilahi nake so in ce, wanda ya shi wannan ka subhanallah, ku tuna man da wannan malamin wanda aka sama dafi mana, yan sha suka sa mai dafi. Ba ku tuno ba na? A ba shi ba, Hisanul Ilahi, yawwa, shine sunan shi, sunan shi Hisanul Ilahi. To shi wannan Hisanul Ilahin shi ya yi abin nan, ai shi Shi'a suka kashe Shi'a suka zo, dama yana faɗa da Shi'a, yana faɗa da su akan duka aƙidojinsu. Suka zo aka ɗauki ƙarar shi aka kai wajen Bin Baz, aka gaya masa, aka ce Hisanul Ilahi ya damu mutane, ga shi wannan abubuwa da ake yake ta magana kan shi a koda yaushe ga abin nan ba. Aka kira shi, Shi'a sun ce ka fitine su ka abin nan ɗinsu. Ya ce eh, shi bai fitine su ba, illa iyaka yana masu wazi, yana masu nasihohi akan waɗannan abubuwa da suke. Kuma abun nasihohin nan da ake yi, littattafanka da ka rubuta da waɗanda malamai suka rubuta irin Salihu Usaimin da su nike karantawa, nike gaya mutane. In kuma kun ce in bari, to shine sai ku janye littattafan da kuka rubuta, ku ce littattafan na abin da kuka faɗi ciki ba gaskiya ba ne, mu daina karanta, muna gaya masu. Ya ce a wannan abadan, ai gaskiya ne, iyakar gaskiya kenan. Ya ce to ita nike faɗi masu. Ce je ka ci gaba da aiki. Ya je ya ci gaba da aiki, suka zo suka bashi dafi. Allah bai sa ya sa kwanan shi bai kare ba. Wani wuri suka je, bom suka fara sawa a wani wuri. Ya je yana lecture aka sa bom, bom ya gaje-gaje da mutane, aka jijji mai ciwo, shi Allah ya sa ya tsira. Aka zo abu na biyu suka bashi dafi ya sha. Aka tafi da shi aka kai shi mamlaka Saudiya. Aka je can Allah ya karɓi ran shi ya mutu. Shikenan sai gwamnatin Saudiya a lokacin ta ce to wannan taliki ya gama rayuwarsa wajen kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya iya rayuwar shi sai wannan aiki. Na haka waɗannan sahabbai da ya kare ya cancanci ko ranar kiyama ne a tada su tare. Don haka a tafi cikin inda sahabbai suka fi yawa, a je a nemo wuri yadda za a samu wuri a mai kabari a cikinsu don a tada su tare. To me ya rasa? Hisanul Ilahi. To ya yi maganganu akan waɗannan abubuwan da yawa, yake ce masu don haka waɗannan abu a fili suke, ba zai yiwu a ce a ittifaki da su ba ko ta ina. Ya yi magana kan waɗannan, ya ce saboda haka kaburrukan nan da suke zuwa, shi yanzu wannan wurin da suka je a Sardaba suka yi, ya ce rami ne fa wanda bai fi ramin ɓera ba. Ya ce wallahi ni da ma zan jira lokacin ya fito sai in take wurin da kafata kawai, shi kenan ba magana da an huta ma. Amma nan ne suka yi shekara da shekaru suna wurin suna ta kuka, wai suna jira Mahadi ya fito daga nan wurin. Su ba za su yi addini ba, ba za su yi komai ba sai Mahadi ya zo. Shi kuma Mahadin nan sun ce ga yadda aka haifai, ga yadda ma shi dama, amma an haifai da bambanci, maman shi ta cinya ta haifai, su duka ga sunan. Saboda haka an haifai kuma daga nan ya shige cikin rami yana dan yaro, yana shan nonon zakoki da abin nan ba, nan su suke shayar da shi da kwaɗi, da kwaɗi da abin nan ba, shi yana nan cikin. To wannan madi nasu, madin yan Shi'a, ai madin shirme kenan. Da haka wannan shi ne zai zo abin nan ba, suna nan suna ta kuka a ramin.
To kaga su ma ba nan ne wajen bautar su ba yanzu. Duk abin da ka sani dan Shi'a yake guri ba kaman ya je wannan wurin, ya je wajen wannan rami ya tsaya nan ya kuka na ko Karbala, ko ya je Karbala, ya tafi Karbala, a can ya je Karbala ya ziyarci Hussein ko ya ziyarci abin nan. Suka ce ziyartan kabarin Husaini, suka ce wannan yana daidai da in ka je so ɗaya kafi wanda ya je aikin haji so miliyan. Shi yasa su 'yan Shi'a ba su damu da magana zuwa aikin haji ba, abin da ya fi damun su su je Karbala, su je su kai ziyara. Kai wani wurin suka ce in ka ci gaba da ziyaran wannan Hussein a wannan Karbala, kaman ka ziyarci Allah ne akan al'arshinsa. To ka gani, haka suka ce. Shi yasa ba su damu da aikin haji ba, dan su an hana aikin haji ko ba je ba, in ma sun je burkuta suke ma dama, ba su damu ba, dan ba su yadda da aikin haji ba. Tunda wani za ku je da shi har ya bar wurin bai sallah wurin ba, kwata kwata bai sallah. In kun shiga, in ya shiga harami, in ya shiga Makka, in ya shiga Madina ko menene, in ka zo jikashi yana nan rataye da yar jika, ko sallah za a yi sai ya ɗauko jikan nan ya sa a goshinsa. To wannan ƙasar ta Karbala tana na cikin jikashi, ita zai ɗora goshin shi a kai. Saboda su a wurin su da ƙasar Makka da ta Madina ba tsarkakakku ba ne. To haka su ma waɗannan yanzu sai su tafi waɗannan ƙasashen Senegal, su je can su yi ta bukukuwa, su yi ta abubuwa, su dawo su ce ai su sun je sun samu, sun je sun karɓo. Saboda haka yanzu su daga nan mutum yana zuwa nan, yana zuwa nan, sai a ce ai shi yanzu ya samu martaba kutubaniya, saboda haka ya zama kutubi. Da ya zama kutubin nan sai a ce ya wuce haram, ya wuce halal. Ko su dawo ya ce ya shiga da'ira fadliya. Wanda ya shiga da'ira fadliya su ce ya fi ƙarfin sabo. Nan duk mun raba har da'ira fadliyan nan sai da muka raba ta nan dan kowa ya sani ga yadda da'ira fadliyan take. To amma ranar da za a yi wancan wani bai nan, ran da za a yi wancan wani bai nan, ran da za a yi wancan wani bai nan, to ba yadda za a yi, ya abin da za mu iya kenan. Amma yana nan da'ira fadliyan, za su ce wanda ya shiga wannan da'ira fadliya ya wuce gaban ya yi abu wai ya jira a bashi lada, ya wuce gaban ya yi zunubi. Don haka in ya shiga nan ba maganar lada, ba maganar zunubi. To haka wannan daga nan ba sai halaka ba. Na a ƙarami ban ji ba. To ka gani, shikenan. Za ka ga mutum ca zai fashin ya je, wai in ya je Maka zai ce a shi yanzu kawai zai tsaya Maka ne, dan ya ma je umra ne ko ya je wani abu, wai dan kawai shi kawai ya samu yadda. Yanzu shi fa ya wuce maganan wai lada, yarda kawai. Dan haka bari ya je Madina ya zaman shi, shi yanzu so ke kawai a yarda da shi, ba maganan wai a ce zai samu aljanna ko magana aljanna ta riga wai ta samu tunda ya kai wannan wurin. Shi yanzu ba shi ma yake bi. Saboda haka in ya ƙara aiki ma da yawa nan gaba yana jin tsoro kada kasa biya. Saboda haka waɗannan su ne suka yi magana nan. Dole ne sai an san waɗannan ƙungiyoyin, dole a san su. Kuma duk inda za ka san su ka karanta, ba kaman ka karanta littafin wanda sai da ya yi su ya fita. Saboda haka shine nan wala amrun wala fi salati fil mushahi allati ay wannan ba alal qubur wa nahwiha fadila ala sa'ir al buqa fadlan anil masajid ma bittifaqi a'immat. Faman i'taqada anna salata indaha fiha fadlun ala salati ala ghairiha, wanda duk yayi tunanin cewa a sallah irin waɗannan wuraren akwai falala akan wanda ba su ba, aw annaha afdalu min as-salati fi ba'd al-masajidi, koko ita tafi akan sauran masallatai, faqad faraqa jama'atal muslimin, to ya rabu da jama'an musulmi gaba ɗaya, wa maraqa min addini, kuma ya fita daga addini. Bal alladhi alaihi al-umma, abinda al'umman musulmi suke kai shine anna salata fiha manhiyun anhu, ai sallah a irin waɗannan wuraren abu ne wanda shari'a ta hana, kuma nahyu tahrimin ma na haram ne hanin. Wa in kanu mutanazi'ina fi salati fil maqbara, duk da suna ta jayayya tun aka yi sallah a makabarta fa haka nan kawai aka yi abun nan ba, hal hiya muharrama, shin haram ne kawai mutum ya yi sallah, kamar misali sallah ta kama mutum ya yi a wurin, au makaruha, ko kuwa makaruhi ne, au mubaha, ko halal ne, aw yufarraqu bainal manshuba wal qadima, ko ana iya yin bambanci tsakanin wadda aka tone an kwashe komi ciki da wadda tana nan ita an abun nan ɗinta mambusha ko ai shine wannan ɗinsu, wal qadima wadda take an kwakwashe sabuwa da tsohuwa, akwai bambanci. Fadhalika li'ajali ta'lilin nahyi bin najasati li ikhtilat at-turab bi sadidil mauta, suka ce wannan saboda za a yi maganan saɓani in wannan tsohuwa ce kaɗai ko wannan an tone ta an kwakwaso komi an baza. Suka ce za a kalli najasa ne ta cewa ai jikin mutane da wani ya jijjike da ruwan jikin mutane da ya fito ya cakuɗe da ƙasa ya mai da ƙasan ta zama najasa, shi ake kallo ko a'a.
Wannan ba shi kaɗai ake kallo ba makabarta, ba najasa ake kallo kawai ba. Kallon da ake a bata wani muhimmancin da mutane za su riƙa zuwa wurin suna bauta wani Allah, suna ganin an kira wani ko an nemi wani taimakon wani za a samu wani abu. Shine babban abin da aka fi jin tsoro. Wa amma hadha fa innahu ay nahyun naha an dhalika lima fiha min at-tashabbuh bil mushrikin. Amma waɗannan su an hana su ne, su wannan can wanda suka yi sabanin. Amma wannan an hana shi ne saboda kwaikwayon mushrikai, saboda su mushrikai ko kafirai. An ce akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na manta sunan shi, kamar Uquba ne, na manta. Amma sun tafi wata ƙasa, suka je suka tarar da akwai wani annabi da ake ce mai annabi Daniel. Sai suka tarar da kabarinsa shi ma an yi shi a cikin akwati, mutanen shi na roƙon kabarin ko suna addu'a kan wannan kabarin. Ya kalli abun nan, kuma ga su musulmi ne, mayaka ne, dakaru ne, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ya za a yi da wannan abun? Sai ya ce a bari sai dare ya yi, sai a batar da kabarin, a shiga ƙarƙashin ruwa a je can. Dan lokacin da kankara da abun ne, ya ce a shiga cikin ruwa sai an kai wajen inda kankara take, sai a yi kabarin, sai a yi wasu kaburruka da yawa, sai a batar masu da shi su kasa gane shi. Daga nan suka aka hana su wannan abun nan ɗin, domin da sun yi shi sun sa cikin akwati sun aje, amma kuma suna bautar shi. Shi da ya ga haka ya ce mutanen nan ba za a raba su da wannan abu, amma a batar masu da kabarin. Sai aka yi ƙoƙari aka batar da shi, aka shigar da shi ƙarƙashin ruwa, aka batar da shi. Suka zo suka rasa wani ne a ciki, sai suka fara rikici, suka ce to wani za su bauta ma yanzu? An yi kabar ga abun an yi da yawa, an yi kabari nan, an yi kabari nan, an yi kabari nan, wancan kuma an batar da shi, sun kasa gane wani ne. Daga nan aka hana su wannan. Ya ce saboda ba su hannu haka nan kawai. Daniel sunan shi. Kada ka ji an ce Daniel ka ce kai, akwai annabawa da sunayen da ba mu san su ba. Har littafi ke akwai Qur'atul Anbiya. A cikin Qur'atul Anbiya ɗin nan dan ƙaramin littafi ne wannan, su masu abun nan suke amfani da shi. Ba a ma faɗi yanzu, an daina faɗin abin da ake da littafi, wani littafin ko malami nan maganan kafin ma an ce ka a faɗi abin da za a yi da shi. To abubuwa yanzu mutane da an ce masu ga illa sai su ce to su ba illan ya dame su me yasa ake yi ba, a'a ya ake a yi. Kaga daga nan sai wasu ma su tafi su yi ta yi. An ce ana sace kafet ɗin masallaci, ana sace, ana kashi a masallaci, har wani ya hau kan mimbari ya yi nashi. An ce kwanan masallaci guda huɗu ko ina an ji an samu duk kashi. To wani sai ya ji mi to ake yi in an yi kashin, in aka gaya mai aka ce ga abin da ake, shi ma gobe sai asubanci a wani masallaci ya gaggan ɗara kashi. Ba maimakon ya ji tsoron Allah shi tunanin cewa wannan abin ba daidai ba ne sai ya je ya ta yi. To ya za mun daina mu ma faɗi kawai, gara mun ya fito wani abin mai shiru kawai, ba aka ba wani da an faɗi sai ya tafi ya yi. Ba tsoron me aka faɗin ba kyau ya zai ji ba shi, shi ma yanzu yadda za a yi nashi zai yi. To shine wannan Qur'atul Anbiya ɗin, shi littafi ne wani ɗan kutayib ne ɗan ƙarami wanda ake abun nan da shi. Asalinsa amfani ake da shi wajen sihiri ko wajen nemo sa'a ko wani abu game da abun nan ɗinsu. Sai su sa shi su ɗauko sunan annabawa, sai su ɗauko annabin, sai a baka littafin ka buɗo. In ka buɗo kan wani annabi sai a ce to ka karanta abin da rayuwar annabin take, duk abin da ka gani shi zai same ka a ciki, da sauran abubuwan da za a faɗi wanda ba za a faɗe su ba yanzu su ma. Yana tsaya iya nan. Dama da littafin ai ina da shi, da Isawi wata rana aka zo aka yi magana muka ce ya Isawi ya ce akwai shi, muka ce sai ya nemo har Kano. Idan aka je aka samo shi yana nan, Qur'atul Anbiya sunan shi. To duk zaka ga sunan annabawa wanda ba ya maganan su a da sunan su irin sunan da muka sani cikin Qur'ani ba. Ya fito ko? Na da yawa annabawan. To don haka waɗannan ba za a biye masu ba. Amma maganan wannan a ce ai wannan kwaikwayon kafirai ne, to na haka kwaikwayon kafirai ko tare shi ake. Wa anna zalika aslu ibadatul asnam, kuma wannan shine asalin bautan gumaka. Qala ta'ala, mutanen Nuhu da aka zo wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. To kaga ai ko cikin wannan da muka karanta wancan littafin namu da muke karantawa a wannan alman, menene ma sunan littafin mu? Wannan kai a tariqatu tijaniya ɗin nan, al-mazharul akhir ko? Wannan fi tariqatu tijaniya, wannan al-ismailiyya al-qarmatiyya, ba ya kawo su ba. Yace waɗannan gumakan asalin su ga wannan, asalin wannan gashi, asalin wannan shaho ne, asalin wannan wani doki, asalin wannan wani abun nan ne. Duka mutanen Nuhu suna da waɗannan abubuwan. Da aka zo aka yi ta kiransu, annabi Nuhu ya yi ta kiransu shekara 50,000 su zo su yi bauta Allah, suka ƙi. Ya koma ya kai ƙara wurin Allah, ya ce ya Allah, ni dai na yi iyakan waɗannan mutanen, wa inni kullama da autuhum, duk lokacin da na kira su, Litaghfira lahum, dan ka ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا إلى آخر الآية. Yace saboda haka su da aka gama, aka gama, sai suka dawo suka ce wa qalu, sai wa makaru makaran, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Sai ya ce ka ji abin da suka ce, ya Allah, mutanen nan mun yi masu wazi, sun toshe kunnen su, mun kira su da daddare, na bi su gidaje, na bi su inda suke zama hira, na bi masu da rana, na yi masu da daddare, na yi komi. Kai abu ya kai ga har in sun ganni ma rufe idanun su suke yi, su toshe kunne su rufe idanu su ce kada saurare ni, na yi iyaka na. Suka koma suna gaya wa mutanen su la tadharunna alihatakum, kar ku kuskura ku bar abin da kuke bauta mawa, wala tadharunna waddan wala suwa'an, kada ku bar waddu, kada ku bar suwa, wala yaghus, duka kar ku bar su, wa ya'uqa wa nasra, kada ku bar abin bautan nan. Wannan mutane haka suka yi, su suka halaka. Bayan lokacin da aka yi ruwan dufana aka halaka su gaba ɗaya, za mu ji kamar yadda aka ce waɗannan asalinsu mutanen kirki da abunan ɗinsu. Bayan ruwan dufana da aka halaka gaba ɗaya, wannan Amru bin Liha da aka zo sai aka ce shi kuma lokacin yana cikin jahiliya ta Larabawa, shine a Makka, yana tafiya ƙasashen Sham, yana zuwa ƙasashen Siriya ya je ya fatauci ya dawo. Sai ya je kawai ya samo wani gunki, ya je sayayya shi, sai suka ce mashi ai kuwa yanzu ya kamata ka sau wani abu na gunki ka kama mutanen ka tsaraba da shi. Sai ya ɗauko Hubal ya kawo, ya ƙara komawa sai ya ɗauko ya samo Uzza, ya zo ya samo Manata, ya ba kowane ɓangare na Larabawa, ku waɗannan kuna da Hubal, waɗannan kuna da Manata, wannan da wannan da kuma wannan da Isaf na abun nan da suka zo suka ɗora kan Safa, suka ɗora abun nan, waɗannan kuma suna da Manata, waɗannan suna da Lata. Duka aka zo shi ya kawo waɗannan, ya ɗora mutane sun fara yin wannan bauta. Shikenan sai shaiɗan kuma sai ya ɗaukai wata rana, tunda ya ga yana son wannan abun, sai ya ce ya zo in nuna ma asalin inda ƙasa ta rufe waɗannan gumakan na Nuhu. Shaiɗan ya je ya nuna mai inda waɗannan gumaka suke, duk ya tono su ya dawo da su, ya kama Larabawa, ya ce ai gashi ma ya kawo masu asalin bautan yanda waɗannan abubuwan suke, ma ya nemo masu na asalin, yanzu maimakon na Lata da wane ne, to ga na asali wanda za su ɗauka tun lokacin Annabi Nuhu kai. Wannan shi yasa dalilin wannan gudunmawar da ya bayar mai muni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yan jahiliya, ya ga daga cikin yan jahiliya ba wanda ya gani cikin wuta sai wannan Amr bin Liha. Zai ya gan shi a cikin wuta, an ɗaure shi, an fasa mai ciki, kayan cikin shi sun fito, yana zagayawa kamar an ɗaure doki ko kuma an ɗaure jaki, yana zagaye turken da aka yi mai a cikin wuta saboda wannan mummunan. Wannan ana ce mai Amr bin Liha. Idan kuka diba cikin Ar-Rahiqul Maktum, wanda ya magana kan tarihi, tunda shi Ar-Rahiqul Maktum ya yi tarihin Larabawa da lokacin da suke jagwalgwalan jahiliyansu da abin nan ɗinsu a yadda suke wajen ɓangaren su na zamantakewa. Sannan ya zo ya magana a yadda suke a ɓangaren siyasa nasu ne abin nan ba. Duk wannan rikice-rikicen nasu da jagwalgwalo an yi magana kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a nuna ma mutane yadda duniya take rikice da yadda ta jagwalgwale, imma hayat wannan nasu, wannan iktisadiyya, ijtima'iyya, sannan al-hayat as-siyasiyya, ɓangaren ijtima'iyya da ɓangaren siyasan su, da ɓangaren yadda suke zamantakewa, da ɓangaren harkokinsu na shugabanci, da ɓangaren zamantakewa su da abun nan. Kafin musulunci yaya suke? Suna rayuwa kamar rayuwar dabbobi. Allah tabaraka wa ta'ala ya zo aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 23, Allah ya bashi dama. An ce duk duniya ba a taɓa samun wani kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce idan aka tambayi duniya ma ta taɓa ganin kamar manzon Allah, za su ce ba ta taɓa ganin shi ba, saboda kamar shi ba, domin shi ne Allah ya bashi dama cikin shekara 23 ya tarar da duniya da wannan jagwalgwalan, kuma Allah ya bashi ikon gyara wannan jagwalgwalan, wanda yanzu sai dai ci gaba ake ta samu. Shekara yau 1400 da wani abu ba a lalata wannan karantarwar tashi ta ɓace ba gaba ɗaya. Babu wani annabi da ya taɓa daɗewa karantarwar shi ta irin wannan daɗewan face in darasat, komi ya ɓace gaba ɗaya, an koma sabo.
Tunda shine annabin ƙarshe kuma shine afdalul bashariya. Ya sa mutum kullum ya riƙa gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya sa mutum yana musulmi, yana cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ghairu wahid min as-sahaba wa tabi'in, mutane da yawa fiye da ɗaya daga cikin sahabbai da tabi'ai sun ce hadhihi asma kanu qauman, wato waɗannan sunayen sun kasance mutane ne salihin fi qaumi Nuhin, a mutanen Nuh. Falamma matu akafu ala quburihim, yayin da suka mutu sai mutane suka je wajen kaburrukan suka dukufa. Thumma sawwaru tamathilahum, sannan suka zo suka yi mutum mutumi nasu. Inda ana gaya wa mutane wannan maganan cewa za a kai lokacin da in akwai mutum mutumi mutane za su riƙa sujada, sai su ce an waye. Amma yanzu kwanan nan ku ba ku gani ba hotunan manyan Sheikh Ibrahim Inyass, ba ku ga hotunan shi ba, mutane na faɗuwa ne ma hoton sujada, ko kuma a kawo hoton jikin bango mutum ya koma yana roƙon hoton hotunan Khomeini fa. Ba ku ga yadda mutane, wani fa zai sa hoton Khomeini ne a cikin ɗaki kan ta meme ya ce shi yake addu'a, shi yake roƙo. Saboda haka akwai illa sosai. Kuma ni nan kaina na taɓa sanin wanda wata rana ya je ya sayo hoton Ibrahim Inyass, Sheikh Ibrahim Inyass, ya zo ya sa a falon shi, ya ce wai wannan hoton amfani shi in aka sa shi, haba malam, ba wani abu da zai same ka wanda bai da kyau, barayi ma ba su iya shigowa gidanka. Ai ko shi na tun da gashi yayi haka da idanu. Malam, da Allah ya nuna mai ishara wanda da zai shiryu, sai Allah ya taimake shi ya shiryu. Hoton bai sati ɗaya ba aka zo gaban hoton aka murkushe shi, barayin suka zo suka danne shi a gaban hoton. Ga hoton a falo an yi haka da ido, amma bai sati aka murkushe shi, aka tada shi, aka shiga cikin gida aka hanshi kuɗi. Amma da yake ya halaka sai ya ce ok, dan bai sa ganjejen hoton ba ne, ƙarami ya sa, ya ɗauko gabjejen ya sa bango to bango. To hoto ne zai maganin wannan abun? To tana ka hoto na?
Ka shiga masallaci ga mutum ya zare maka idanu kamar an shaƙe awolo.
To ba dole ka gudu ba. Kai, sai zare, sai wasu ya zare wa ido. To a dole ne. Don haka wannan shine abun nan ɗinsu. Daga nan sai suka koma suka ɗauki waɗannan suna ta yi. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ما ذكره مالك في الموطأ. Na haka ne annabi ya faɗi wannan maganan da Imam Malik ya faɗi a cikin Muwatta: Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kakka sanya kabari na ya zama kaman wani gunki da za a bauta mawa. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin, hushin Allah ya tabbata akan wasu mutane, ko ya tabbata akan wasu mutane, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, wanda suka riƙi kaburrukan annabawan su zama masallatai. Walihadha, saboda haka ne, la yushra'u bittifaqil muslimin, bai halatta ba ga ittifaqin musulmai gaba ɗaya, an yunzara lil mushahid, mutum ya alkawari ga wasu kaburruka, allati alal qubur, kaburrukan mutane, ya ce wannan hubbaran wane ne ya yi masu alkawari. Irin yadda wasu suka bamu labari da ban sani ba ko yanzu ana yi a hubbaran Shehu. Wasu in za su tafi aikin haji, mun yi hira da wani Bafulatani yake cewa wai su Fulani in za su tafi hubbaran, za su je aikin haji, ba a bari su tafi aikin haji wai sai sun je hubbaran Shehu sun kai baiko. Waɗanda suke Nijar da waɗanda suke Ghana da yawa, wasu wai in za su yi aure ko za su yi wani abu sai sun zo hubbaran Shehu sun kawo tsaba da gero da dawa da gyaɗa a yamutsa su a kawo a ba tattabarun hubbare. Wai to shikenan daga nan an yi aure zai albarka. Na sani ba ko sun bari yanzu, amma dai haka ya bamu labari. Ko a ce sai kun kai wani abu na baiko sannan za ka tafi aikin haji. Kafin ka biya aikin haji sai ka je can ka fara ziyartar can sannan ka zo ka tafi aikin haji. Na? Eh.
Idan mutum ya je aikin haji, matuƙar bai je ziyarar hubbare ba, aikin hajjin shi yana rataye sai ya je.
Kunan wannan hubbaran dai. To ka ji ko? To kun ji ca su da wajen su in mutum ya je aikin hajin bai je hubbaran ba, to wai aikin hajin shi yana rataye. In ka je aikin haji ka dawo har sai ka je hubbara ka kai ziyara. Ba wasa ba ne wannan maganan, ku daina ganin ta kaman wasa. Mun yi nisa cikin waɗannan abubuwan, kuma in ba taɓa su ake yi ba haka za ka zo a yi ta tafiya akan abun nan, kuma dukansu shirka ce.
Wato kuma bayan haka, idan mutum in bai samu zuwa aikin haji ba, in ba zai yiwu ba, in ya je hubbara ya wadatar mai.
To ka ji ko?
Idan kuma zuwa hubbarin ba zai yiwu ba, akwai Dutsen Bima wajen Daɗin Kowa, Dutsen Bima.
Dutsen Bima. Ka ji ko?
Akwai wani waje, to mutum ya ziyarci wajen saboda wai annabi ya yada zango a wajen yayi sallah. So da haka sai
A Bima. To lalle shi as. To.
Mutanen Gombe ne.
Ku ba ku ji, ba ku ji. Malam Sani? Ina kai ne kai?
Yau wata sai da ta yi waya daga America ta ce a ce ma Malam Sani tana gaida shi, amma a ce daina kwana a makaranta. Ba kwaci ya ce ya uwarka ta ce a ce ba ka daina kwana. To zan gaya mata a tura ma ƙwayoyin magani ka daina bacci ko? Bari kawai za a sa Malam Abubakar riƙa baka wani katon kofi kana sha, ba wani ƙwayoyin magani da za a turo daga can, kofi kawai za a baka ka sha. Eh, wani zani da asa. Ɗazu ɗazun nan bayan mun tashi da karatu da je da ta kira ni ta ce tana gaida ku, tana maku addu'a fata alkhairi, tana jin, ta ce yanzu nan karatun mu suke kallo, amma dai a gaida Malam Sani a ce dai da kwana. An gaya ma ko? To kai ne ka ce a turo kayan magani ka ta hana bacci, ai suna da shi inda can ne. Cewa ya yi wannan abun ya yi tsananin da mutane wasu da in ba su samu aikin hajji ba, kamar wanda bai je aikin hajji ba, sai a ce mashi kawai ya je hubbare, ya je hubbare shi kenan. Ko kuma wanda ya je aikin hajji shi kuma bai je hubbare ba, a ce aikin hajji shi na nan sagali har sai ya je hubbare. Daga nan sai aka koma aka ce to in baka samu zuwa wannan ba, sai ka je wani dutsen Bima, ka je can kai gaisuwa. Shi kuma wannan wai saboda Annabi ya taba zama wurin ya huta, ya yi sallah, saboda haka sai ka je wannan dutsen Bima. Yana Gombe fa dutsen, kaga Annabi ya taho har Gombe. A lokacin da Annabi kuma ya bar duniya, musulunci gaba ɗaya bai wuce Jaziratul Arab ba ma, balle ma ya fita har ya zo Gombe. To amma kaga wannan Uqbatu bin Nafi al-Juhani, su da shi da su Amr bin al-As suka ɗauka suka yi ta tafiya. Amma Uqbatu bin Nafi al-Juhani shi aka ce shine ya taho har Afirka, har wannan bodan namu ya taho, kuma suka zo bayan ya gama aiki suka kashe shi ma. Ai mutanen mu haka suke tuntuni, ba wai mu a wannan ba ne. Shi yasa nake gaya muku maganan nan, Umar dan Khattabi sai da yayi magana ya ce barbar barbar hadhihi la khaira fiha, ce waɗannan barbar ɗin ba alkhairi tare da su, mu ƙyale su kawai. Da har sun ƙyale mu, saboda da an turo mutum yayi wa'azi, yayi masu, suka musulunta, suka karɓa, malam ana tafiya sai su juya baya su yi ridda kawai, sai su kashe shi. Uqbatu bin Nafi al-Juhani shine kusan wanda ya taho abun nan ba. Shi lokacin da aka turo aka yi abun nan kawai suka kashe shi, shi ma bayan ya gama aiki yana ganin ya gama aka kashe shi. Da koma Umar ya ce kai mutanen nan mu ƙyale su haka nan, an tura sahabbai sun fi biyar, sai sun ansa, sun ansa, sun ansa, sai su yar, sai su kashe wanda ya zo da aikin ma, kashe su yi ridda su koma. Ya ce a ƙyale su. Allah ya taimake mu lokacin Uthman bin Affan sai ya ce a ƙara naɗa wasu sahabbai a tura su kawai su tafi, in ma sun mutu kawai sun yi shahada, a ƙyale su, a yi ta turawa suna ana a yi duk abin da za su yi, saboda ana tunanin duk yadda za a yi ciki watakila a samu wasu su karɓa, kuma mun fita wurin Allah mun yi masu abin da za mu iya masu. Amma kaga yadda kake ganin mutanen mu na har yanzu, wannan jinin mu ne masifan nan barbar, haka muke da gaba ɗaya, haka suka ce mana. To da haka san haka ya ce kawai ba alkhairi a ciki, a ƙyale mu. To amma sahabbai suka yi ittifaki, kullum suna yin ittifaki su yi magana, suka yi ittifaki suka ce mutanen nan bayan Allah ne, ƴan uwanmu ne, idan muka bar su ba su yi addinin nan ba sun shiga masifa. Domin Annabi dai shine annabin ƙarshe, ba wani annabi za a aiko masu ba, ba wani sako za a aiko masu ba. To mu ta tura masu mutane, wanda duk aka tura kwanan shi ya ƙare sun kashe shi yayi shahada, wanda duk aka tura in sun kace, amma muna sa ran a cikin su za mu samu wasu wanda in Allah ya taimaka za su karɓa su riƙe. Kaji yadda aka yi, ba haka ba da mun bani da musulunci kwata-kwata ba mu bi shi ba, mu san shi ba ma. To saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. To kaga yanzu waɗannan a ce ma in baka je aikin haji ba ga wannan, ko ka je hubbare, ko in za ka sharaɗi ne ka je, ko in baka je ba in ka dawo sai ka je hubbare, ko kuma ka tafi wancan dutsen Bima a ce maka Annabi ya yi sallah a wurin ka je nan, in baka je wai haji ba ya isa wannan, in ka je wurin ka yi ziyara ka yi sallah kai ma shikenan an gama. In mutum ya ta kore shanun shi kawai ko ya ta ɓoye kuɗin shi shikenan. Na'am?
Gini aka mai yadda ka Ka'aba haka aka mai kyalle aka rufe shi.
To ka gani ko?
Ba sa tawafi amma dai za ga an taru ana addu'o'i.
To ka gani? To shi kuma mai wanda ake zuwa a haka ya koya masu ba yana da littattafai wanda ya nuna kada a yi haka. Amma karatun daban kuma abin da ake daban. Littattafai ne ga sunan. Wannan bawan Allah nan Allah saka mai da alkhairi. Wannan wane ne, Mande Faru, Mande Faru ko? Sai da ya zo suka ce yanzu abin da za su yi, bari su je su zazzakulo littattafan Shehu Usmanu a sassake buga su, Kuma a yi masu bugu irin na zamani ma yadda mutane za su iya karantawa. Suka zo suka yi littattafan har da boko har da na turanci aka fassara. Yanzu haka ni kaina ina da wasu nan, da littattafan Muhammadu Bello, da littattafan shi wannan Abdullahi Gwandu, da littattafan shi Shehu, aka ma hahaɗa su aka tattara aka yi su mujallad. Yanzu wannan mujalladi uku, wannan mujalladi uku, ga suna an haɗa duka yi. To amma su wane ne masu karatun da za su karanta? Ana raba kyauta ma.
Aka ce ma haramun ne, ba a yafe ma duk wanda ya saida.
To ka gani? To ka ji ko? Suna nan an yi adda na Muhammadu. Yanzu haka na wannan na Muhammadu Bello da aka yana nan, amma wani gida aka yi mai mai kyau, aka sa mai abun nan yana da kyau. Je ka ɗauko su su gani, yana nan guda ɗaya a nan ƙarƙashin tebur nan. Da ka je ƙarƙashin tebur za ka gan shi, ka ce za su ɗauko. Inda nake zama ƙarƙashin tebur za ka gan shi cikin wani hard cover, wasu guda biyu haka masu taushi, an sa masu wani karen muski a jiki, masu kyau haka aka yi. Waɗancan ɗin ma dai ina ce a ɗauko za a ba da aiki ne, amma na san inda suke ne. Suna nan mujalladi uku na wannan, mujalladi na Shehu Usmanu uku, mujalladi na shi Abdullahi Gwandu guda uku, mujalladi uku wannan, mujalladi uku, ga su nan uku uku duka, duk suna nan an yi. Wai dan mi? Dan saboda a karanta a ga turathat da wannan Shehu Usmanu bin Fodiyo ya bari, dan kada mutane su shiga cikin rudu. Amma karatun daban mutane, to wasu za ka yi makaratun? A yayin da in ka tafi London har akwai ɗan Fodiyo corner a wurin cikin university. Akwai ɗalibin da wata rana ya je wurin, yana university a London, ya je masters, ya ce man shi abin da ya bashi mamaki, ya je wani wurin cikin library ɗin sai ga kwana ɗan Fodiyo, kwanan ɗan Fodiyo, duk littattafan Shehu Usmanu ne ciki. Wataƙila wasu ma bamu da su mu za ta a wurin. To ka gan shi, to ka ga yadda suka yi mai. To duba, to kun gani, wannan shine wannan Sultan Muhammadu Bello. To duk ciki nan zaka ga rubuce-rubucen maganganunsu da abunan ɗinsu duk sun rubuta a ciki. To amma kafin ka sa wannan gaba kai ta karatu, mutanen mu karatu suke? Ba sa son karatu. Amma mutum zai zo, ba ka iya yin awa 1 da shi kuna karatu, amma za ka yin awa 3 da shi kuna hira, bai damu ba. To shine mushkilan mu. Mai da kawai ale su. Ya za da su, ya zai da ba dai kaga littafin ba. To suna nan sauran ma da yawa. Wali hada, saboda haka ba a yadda a ce la yushra'u ay bittifaqil muslimi an yunzara lil mushahi, ay wai alƙawari ga waɗannan hubbare a bari, kamar yadda ake cewa a je a kai masu shinkafa, wai akwai tattabaru ma, har da tattabarun hubbare. In kai mutum magana ya ce to ai a Makka ma akwai tattabaru, kuma ana zuwa ana zuwa masu alkama. Ita kanta wannan alkaman da ake zubawa, wata rana wani ma shi ita kuma yake kwasa, in sun ci sun rage kwaso ta, wai za ta yi amfani, za ta akwai wani abu da ake yi sako in an ci ne ban ji ba, in sun ci sun rage sai ya kwashe, wai za ta yi asiri, akwai amfani. To waɗannan tantabarun, to da haka ba a yi la wannan zaitun wala sham, ba a zuwa a kai wani mai a wurin, ko akwai wani kyandir a sa, wala da rahim, ko a sa dirhamomi, wala gairi zalika. Kuma da ka tsina ma idan ka zo wajen kabarin ɗan Marina, in dai ba yanzu suka bari ba, dan yana magana saboda na daɗe ni rabona da wurin, amma da na san wajen kabarin ɗan Marina nan mutane suke zuwa da su ma ga farin yashi ga farin goro a zuba a zuba a wurin kawai, sai kaga sai mace ta riƙa zuwa tana cewa ɗan Marina, ɗan Marina, 'yata tana son aure, an yi aure bai yi ba, ɗan Marina a yi a daidaita tsakanin su, ɗan Marina, ɗan Marina, an zuba goro farare, an zuba kuɗi. Wasu kattina nan su aikin su su ɗebo yashi mai kyau su zuba wurin su yayyafa ruwa mai sanyi. Malami ko haka suke yi, ban sani ba ko yanzu sun bari. To haka in ka tafi a Misra, na taba gani a Misra a wani wuri akwai ma Masjidu Hussein gaba ɗaya, wanda suke cewa Masjidu Hussein. To nan 'yan Shi'a su kuma suke zuwa, kuma su 'yan Shi'a su suka fi kowa ma shiga rikici. Waɗannan in sun tafi ma ɗan Marina sun ce ɗan Marina, ai suna ma tunda har wani dogon gini aka yi a wurin, aka ce kabarin ɗan Marina ne a wurin. To wannan su in an tafi Karbala su ce kabarin Husaini na nan, in an zo Misira su ce kabarin Husaini na nan. To Husainin guda nawa ne? Wasu suka ce kan ne ke wani wuri, gangar jikin na wani wuri. Duk inda aka ce wannan wurin suna zuwa wurin suna bauta. A Misira nan na ga wasu suna zagayawa a wani wuri, an yi shi ma kamar yadda ka ce an yi wannan ba, haka aka zagaya. Yadda ka san makamu Ibrahim yana an mai wannan kwalbai an sa abin nan, haka su ma suka yi, suka ce nan ne kan yake. Saboda haka sai su ta zagaya suna Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, su ta zagayawa. Bayan an zama na Wata tsohuwa tana cewa, "Ya Hussein, hadhihi ibnati, wallahi lissa ma tazawwajash, hey, kaza kaza." Wai diyar ta ce har yanzu ba ta yi aure ba, da Allah ya samu wannan shekaran ta yi aure. Sai su ɗauko kuɗi su zuba wurin, sai su ƙara zagayowa, su ƙara zagayowa, sai wannan diyar su ce har yanzu ba ta yi aure ba, ɗauko kuɗi a ƙara zuba wurin. Suna roƙon Hussein a yi mata aure. Ba shikenan sun koma bauta wani Allah ba? To haka nan ma yanzu in an ce maka wannan takutahan da muka yi magana a Kano, sai ka je ka ga abin da suke ranan waliye, ranan wane ne, ranan abin nan. In an tafi duka waliyan nan haka ake tai masu waɗannan yana abubuwa, kuma gaba ɗaya saba ma shari'a. Dole ne waɗannan mutane su san wannan, ba a zuwa wurin a kai kendir ko wani kaza, wala ghairi zalika, wala lil mujawirina indaha, ko mutane su je su zauna wurin su su ce zaman makabarta suke. Wannan darawisha, darawisha asalin daga darwish ne. Abinda ake ce ma darwish su ne wasu da sai su ce su waliyai ne, sai su koma ko kan bola ko makabarta su yi zaman su nan, su ce nan ne zaman dindindin ɗinsu, su daina wanka, su daina aski, su daina komi, su yi buji-buji da gashi, su yi buji-buji da tsumma, sai a ta cewa su waliyai ne. Sai su ta zagayawa irin waɗannan, sai mutane su riƙa kai masu kyaututtuka, suna kai masu alƙawura, suna cewa ai waɗannan waliyai ne. To waliyai aka ce ai haka? Har na taɓa gaya maku nan cikin, ina jin wannan ko Itisam ne muka karanta, wani waliyi irin wannan darawishan ya je kan bola ya zauna kawai, abin da yake kan bola yake zaune, amma sarki gaba ɗaya saboda ya burkuce kawai aka taho sai aka tado da wannan darwish ɗin, kawai ya zo ya kalle shi ya ce mai, "Ma khabarul khubza, ma khabarul khubza, ma khabarul khubza?" Sannan ya ka koma jina ya tofa mai a fuska. Aka ce, "Shafe sarki, shafe sarki, kai sa'a, sai wali ya tuna da kai." Wannan darwish ɗin kuma ce mashi fa yake ya labarin waina. Yanzu sarki kana tambayan shi labarin waina, akwai hankali a ciki? Sarki zai sarki ma khabarul khubza. Malamin ya ce daga nan sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, kullum sai wannan mahaukacin darwish ɗin ya je har fadar sarki ya gwalba mai majina a fuska, shi kuma ya shafe, ya shashafa jiki, a ce, "Shafe kawai sarki, ka yi sa'a." Alhali wannan mahaukaci ne, ya riga haukace, darwish ne, ya riga haukace ne. To shi ma ya haukace shi ma ko? To haka. To wannan su ne waɗanda za a ce su yi mujawara inda ha, wala li khuddamil qubur, ko masu wannan hidiman masu kabarin akai masu. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad la'ana man yattakhidhu alaiha almasajid wa suraj, ya la'anci wanda suke ɗaukar wannan ya zama masallaci ko fitilu. Wa man nazara dhalika faqad nazara ma'asiya, duk wanda ya alwashi ma makabarta ko kabari irin waɗannan ta wannan hanyoyin, to yayi sabo. Wa fi sahihaini anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin Bukhari, fi sahihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, man nazara an yuti Allah falyuti'hi, duk wanda ya alwashin zai bi Allah to ya bi shi. Wa man nazara an ya'si Allah to fala ya'sihi, wanda ya alkawarin zai saba ma Allah to kada ya saba masa. Kun san ko ran nan mun yi wannan magana da aka yi magana Abu Isra'il ko, aka ce shi wannan Abu Isra'il annabi yana masallaci sai ya gan shi tsaye, aka tambaye shi yaya wancan tsaye, aka ce yayi alkawari ne ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai ma kowa magana ba, kuma zai dinga azumi. Shi haka ya ɗauki alkawari kawai. Kun ga shi manufar shi bauta Allah ne. Da mutane sai an magana su ce wai to ina aka hana? Alkawari yayi, ya ce shi ba zai ƙara zama ba, ba zai ƙara magana ba, ba zai ƙara shiga inuwa ba, zai zauna a rana, ba zai ci ba, kuma zai dinga azumi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umarce shi ya shiga inuwa, kuma a umarce shi ya zauna, kuma a umarce shi ya magana da wanda ya kamata ya magana, amma azumi dai ya cika. Musulmi ne, saboda haka azumin da ya alkawari dai ya cika shine daidai, amma sauran nan ba da'a ba ne, kada ya yi. Saboda haka wanda ya alwashi akan abu na shari'a ba a cewa ya cika, wannan sai a ce ya cika. Wanda ya alwashi akan abu wanda ba na shari'a ba, ba a cewa ya cika. Wa ammal kaffara fa hiya ala qawlaini, kafara akan waɗannan in kafara ne irin wannan ya za a yi wanda ya wannan alkawarin? Fa madhhabu Ahmad wa ghayruhu alaihi kafaratu yaminin, wanda ya alwashi zai yi ta sabo irin wannan sai aka ce kada ya yi, to zai zauna haka nan, sai aka ce sai kafara irin ta rantsuwa. Mun ko san maganan kafara rantsuwa, liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce kafaratun nazari kafaratul yamin, kafarar alwashi shine kafarar rantsuwa. Shine mutum an yi magana ni wanda ya rantsuwa yayi abun nan ɗinsu, so sai zama fa it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam Dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan kuka yi rantsuwa, kuka ce kun rantse za ku yi abu, ko kuka yi alwashin za ku yi abu, sai kuma shari'a ta hana ku cewa abun nan, ko kuka kasa yi, to shikenan sai ku yi kafara. Shine kafaran nan shine it'amu asharati masakin, ku ciyar da miskinai 10 a wannan ba, min ausati ma tutimuna ahlikum, daga tsakatsakin abincin da kuke ciyar da iyalinku, aw kiswatuhum, ko ku tufatar da su. Su kuma tufatarwa aka ce karanci in maza ne a yi masu kayan da zai ishe su sallah, aka ce ko doguwar riga ko taguwa da wando. In mata ne a yi masu kayan da zai ishe su sallah, shine a yi masu doguwar riga da dogon hijabi wanda zai ishe su sallah, su 10. Sai aka ce au tahriru raqaba, ko kuma yanta wannan abun nan din ba abun nan ba bawa wuya, a yanta wuya. Ko kuma sai aka ce fa man lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyam, sai ya azumin kwana 3. Dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum, wannan shine kafarar rantsuwan ku duk yayin da kuka yi rantsuwa. Wa fazu aymanakum, amma ku tsara rantsuwoyi, ku daina yin rantsuwoyi haka nan a banza wanda za ku karya kuma kafara ta kama ku. Kaga kenan wannan shine kafara. To wanda ya alwashi ya ce zai yi wani abu a wurin sabo ko kuma ya kasa, ga shi daidai ne amma ya kasa yi, to sai kafara ta rantsuwa. Ya fito ko? Wallahu alam. Rawahu Muslim. Wa fi sunan anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala man nadhara an yuti Allah falyuti'hi, duk wanda ya alwashin zai bi Allah to ya bi shi. Wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi, wanda ya alwashi zai saba ma Allah to kada yi. Wa madhhabu Malik wa Shafi'i wa ghairihima la sha alaihi, amma mazhaban Imamu Malik da mazhaban Imamu Shafi'i da wasu, su sun ce in alwashin da mutum yayi na sabo ne to ba komi a kan shi, kada yayi kawai, ba sai yayi kafara ba. Kuma kun ga wannan akwai mahanga mai kyau, domin wanda zai iya wannan saban aka ce mashi kuma yanzu saboda ya fasa sai yayi kafara, ya ce to maimakon yin kafara bari in yi kawai. Ko sai aka ce to a'a, a hana shi yin, sannan kuma a ce mashi mi kada ya kafara. Saboda wancan hadisin da muka ce na Abu Isra'il, kaga lokacin da annabi aka ce wannan ya yi alwashi ne ba zai zauna a inu, ba zai ƙara zama ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai ma kowa magana ba, kuma zai azumi. Ta dama mai baccin nan, kai bacci kake. Ya ce ba zai shiga inuwa ba, zai zauna ba, zai ƙara magana ba, kuma ba zai ƙara cin abinci ba, zai ta azumi. Kaga sai aka ce azumi ya cika alwashinsa, amma waɗannan sauran a umarce shi ya zauna, ya shiga inuwa, ya magana da an ce kafara ba ce kafara ba. Shi yasa Imamu Malik da Imamu Shafi'i suke gani in mutum ya yi alwashi na sabo, to wanda ba daidai bane a shari'a, in an hana shi kawai ya hannu, to ba za a ce kuma sai ya yi kafara ta rantsuwa akan wannan ba. Ya fito ko? Wannan fa da aqida da fiqhu ne nan duk haɗa malamin. Kun san masu magana manya ne, Ibnu Taymiyya ne ke magana. Saboda haka za ku ji abubuwa daban-daban ga su abin nan ma, kuma ga shi littafi ƙarami, amma fa a fi hajamihi wajen girman takardu, amma akwai abubuwa sosai a cikin littafin nan. Ya fito ko? Saboda haka ba za a matsa masa ba su abin da suka ce. Lakin in tasaddaqa bin nazari fil mashahad ala man yastahiqu dhalika min fuqara. Amma in yaje misali yau aka ce mutum ne sai ya alwashi, kamar yanzu ya ce zai je hubbare, shi zai je ya cika alkawari zai kai sadaka a can ko wani abu, sai aka ce mashi a'a, ai ba a yin alwashi a irin wannan hubbare, me za ka yi masa? Da ya fito ya ce to shi tunda da ya zo da kuɗin shi ba zai koma ba. Sai ga miskinai waɗanda suke zagaye da wurin, sai ya raba masa sadakoki, ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza, ya tafiye shi. An gane bambanci ko? To shi nan wurin ba a cewa ya yi matsala, ya kyauta, saboda an ɗauke shi daga asalin abun, wannan kuma ya koma asali, tun da sadaka ba hana ta ba akan mabukata. Saboda haka in yi wannan, alladhina yasta'inuna bidhalika ala ta'ati Allahi wa rasulihi, amma da sharadi su kuma wanda in sun ci wannan kuɗin su kuma zai taimake su wajen bin Allah da bin manzon Allah, faqad ahsana fi dhalika wa ajruhu ala Allah. To ya kyautata kuma ladar shi da wurin Allah. Wala yajuzu li ahadin bittifaqil muslimina, saura kaɗan. Wala yajuzu li ahadin bittifaqil muslimina an yanqula salatal muslimina wa khutabihim ay min masjidin yajtami'una fihi ila mashhadin min mashahidil quburi. Bai halatta ba ga wani li ahadin bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai, an yanqula salatal muslimina, ya riƙa ɗaukan Wasu salloli ya ce a tashi daga nan wurin a koma daga nan masallatai inda suke sallansu, wa khutabihim, da kutubobinsu, min masjidin yastami'una fihi, daga masallacin da suke taruwa su yi sallah ko su yi wannan khutuba, ila mashhadin min mashahidil qubur, ya ce a koma wani wuri a makabarta a riƙa yi, wa nahwiha. Bal dhalika min a'zami dalalat wal munkarat, wannan yana daga cikin mafi girman bata da kuma abubuwan kyama wanda bai kamata ba. Haythu taraku ma amara Allahu bihi wa rasuluhu, domin sun bar abin da Allah ya umarni da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fa'alu ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, sun aikata abin da Allah ya hana ko manzon Allah ya hana. Wa taraku sunna, sun bar abin da yake sunna. Wa fa'alul biɗa, sun aikata biɗa. Taraku ta'atallahi wa rasulihi, sun bar yi ma Allah da'a da manzon Allah. Wartakabu ma'siyatallahi wa rasulihi, sun koma maimakon nan sun yi saban Allah, sun yi saban manzon Allah. Bal yajibu i'adatul jumu'a wal jama'a ila al masjid, wajibi ne a dawo a baro wancan wurin da aka maida su. In shi shugaba ne da ya maida su, to su baro wurin da aka maida su, su zo na gari, su dawo su riƙa yin juma'an su da sallan jam'in su, alladhi huwa baitun min buyutillah, wanda aka yi magana a matsayin ɗaki ne daga cikin ɗakunan Allah. Adinallahu an turfa, wanda nan ne Allah ya bada izini a ɗaga sauti, wa yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal, wanda za a riƙa ambata shi a wurin da safe da marece. Kun ga ɗazu ana magana nan, ɗalibai suke tambayan lokutan da ya kamata a riƙa ambaton Allah mafi yawa, wanda aka ce an sa shi a cikin kusan abu ne wanda duk mai tunani ya kamata komin ƙanƙanta a ce lokacin da mutum yana samu ya ambaci Allah. Bil ghuduwi wal asal. Gudu su ne suka ce bayan sallah a wannan alfijir har zuwa hudowar rana shine gudu. Wal asal faɗuwa daga abin nan la'asar, bayan sallar la'asar har zuwa daidai faduwar rana. Shi yasa ake cewa mutum ya kamata ya riƙe tunawa yana yin askar na masa, na saba da askar na masa, bil ghuduwi wal asal. Ya fito ko? Wannan banda maganan askar da aka ce a yi kafin alfijir ya hudo, ka yi salloli ko kin yi salloli, ka samu ko kaɗan ka tura wani abu bayan alfijir ya fito kuma. To shi kuma akwai askar na musamman da ake so mutum ya yi ta yi lokaci mai faɗi har zuwa hudowar rana. Ma rana ta hudo, mutum ya yi wannan askar, ya yi, rana ta ɗaga, sannan daga nan ya yi sallah raka biyu. Kamar misali rana ta hudo yanzu tana fitowa 7 saura kaɗan ko wajen minti 10 ko 9 ta fito, to shikenan mutum sai ya ƙara kamar minti 10 bayan nan ko minti 15, sai ya sallah raka biyu karanci, ko daga nan ya wuce yana so. In kai wannan aka ce mutum za a ba shi lada kamar ya yi sallan hajji, abin nan hajji da umra ta matan ta matan ta matan har sau uku. A nan da muka karanta, malamin ya ba da shawara, ya ce ko ba ka iya yi kullum, to ka riƙa yi ko da a cikin sati sau ɗaya. In ba za ka iya ba, ka riƙa yi a cikin wata sau ɗaya. In ba za ka iya ba, ka riƙa yi a shekara sau ɗaya. In ba za ka iya ba, ko a rayuwarka sau ɗaya ne ka taɓa yi, ko sau ɗaya ne. Ga hajji da yawa, wani bai taɓa zuwa hajji, aikin hajji ba, amma kuma ya ƙi yin wannan da zai samu daga gida. An magana mutane su ta gardama, ce ai ba ce ba. To na asuba kenan wannan fil Awal asal. Shi kuma da marece bayan sallar la'asar, daga lokacin da la'asar ta yi, lokaci ne da ya kamata mutum ya riƙa yin azkar, yana yin addu'o'i. Kuma Allah ya sa an ware littattafai musamman, an yi abin nan ɗinsu, an yi magana akan abin nan, an yi waɗannan lokutan da abin nan littattafan an ware ga abin da za ka yi da yamman, ga abin da za ka yi da safe, sai dai kawai shagala ba za ta bari ya yi ba. Rijalun, waɗanda suke yin wannan wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka. Nagartattun bayi ne wanda yake su waɗannan mutane, la tulhihim tijara, kasuwanci bai ɗauke masu hankali, wala bai'un, ko saye da sayarwa, an dhikrillah, game da ambaton Allah, wa iqamis salati wa ita'iz zaka, da tsaye da sallah da ba da zakka. Saboda haka wannan shine lokaci wuri. Wa qala ta'ala, wa qad qala ta'ala, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, wanda kawai suke raya masallatan Allah, wanda suke raya masallatai kawai su ne wanda suka yi imani wato da Allah, suka yi imani da ranar lahira, wa aqama salata, sannan suka tsaye da sallah, wa ata zakata, sannan suka ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, wasu ji tsoron kowa ba sai Allah tabaraka wa ta'ala. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, waɗannan Su ne waɗanda ake sa rai ko ake fatan za su zama daga cikin shiryayyu. A sako in magana Allah ne, magana ta ƙare. Kawai waɗannan su ne shiryayyu daga cikin bayin Allah. Wanda duk ba haka ba kenan ya bar babin shirya. Amma al-qubur allati fiha al-mashahid wa ghayruha, amma kaburruka wanda aka sa masu waɗannan mashahid, waɗannan, wannan tantin wane ne, wannan hubbaran wane ne, fa sunnatu liman zaraha, kawai abin da yake sunna ga wanda ya kai ziyara makabarta, kowace iri ce ta musulmai, an yusallima alal mayyiti, shine ya salla ga wanda suke cikin wurin matattu. Wa yad'u lahu, na'am, wa yusallim, yayi sallama ko an yusallima, yayi an yusallima alal mayyiti, shine ya sallama ga waɗanda suka mutu a wurin. Wa yad'u lahu bi manzilati as-salati alal janaiz, kuma yayi masa addu'a kamar irin addu'ar da ake ma mutum a sallar janaza, kace Allah ya gafarta masa. Kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ashabahu an yaqulu idza zaru al-qubur, kamar yadda annabi ya riƙa karantar da sahabbansa, in kun je makabarta ga yadda za ku ce. To kuma yanzu wai duk sai a saki ga annabi an ce ga makabartar nan an yi ta a lokacinsa, ga shi ya ce in kun je ga yadda za ku ce, kuma mutane sai su saki wannan kawai su kama abin da suka ga dama, su je makabarta duk su cinye ganye. Kuma mutanen nan ganyen nan, ni fa na taba ganin mata a nan, ba wai nan, ba wai can ma Hubbare ba fa, nan Arewa House nan na taba ganin mata kawai suna ta tsinka ganyen nan suna cinyewa. Kace an ce nan ne gidan Ahmadu Bello, saboda haka su ci ganye. Suka ta cinye ganyen nan wai su samu albarka, wali ne. Suka dinga ɗebe ganyen nan suna ci, suka ganyen gidan wasu suka dinga kulla ma a zanen su taho da shi gida su kawo wasu ma su ci. Sun yi wa mutane tsaraba da ganyen gwaiba da ganyen lemu da ganyen waye duk su ci. Wataƙila sun ci maganin shawara, sun ci wannan su kenan, su daina yin wanda in akwai shawara ta kama su, kaga shi kenan, da sun haɗa ganyen lemu da ganyen gwaiba, shi kenan su ci kawai su sha maganin shawara. Amma dai shi mai gidan bai ma san sun zo ba. To haka suka yi ta yi. To haka dan haka wannan ba shi ba ne abun nan ɗinsu. Annabi ya koya mana yadda za a je a ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum an qaribin lahiqun. Akwai ruwayoyi daban, in ka ji ta saba ba yadda ka sani, wannan ruwayan da ya ɗauko kenan. Wa inna insha Allahu bikum an qaribin lahiqun wa yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum wal mustaakhirin, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya, Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Ka haddace wannan, ka gama komi, ka gama masu komi, kai ma ka yi ma kanka. Ma'ananta bayan sallama, assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku mutanen wannan gidan, minal muslimina wal muslimat, ay minal mu'minina, daga cikin muminai, wal muslimina, da musulmai. Kun gama ai wannan addu'an ko ba makabartan ba ma ba an gaya mana muhimmancin ta ba da muka karanta wancan kaifa tudilu umrakal intaji. In dai ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat, in ka faɗi wannan aka ce za a baka lada kamar yawan muminan nan da musulmai tun daga farkon Annabi Adam har zuwa ƙarshe. Yau kowa ya yi? Na'am, a ɗaga hannu in ga wanda suka yi. A to gaskiya an fara samu ka, amma wanda ba su yi ba sun fi yawa. Ina abu bai yi ba yanzu. Mata ko ɗaya ba ba wanda yi na ɗago gani. Wannan abu yanzu yana tare ni, zan cire shi daga nan. Sun ce yanzu sun ji daɗi, wannan abun na tare ni, ban ni ganin su. Ina ganin ku. In riƙa leƙa ta nan ƙofa ina gani. Ku ɗaga hannu mu gani wanda suka yi, mata. Tau. Kun gani mata guda huɗu kuka yi, ku huɗu, ku shida. Tau. Amma dai yawan ku ai ba ku yi ba sosai, tunda wanda ba su yi ba sun fi yawa. A mazan ma wanda ba su yi ba sun fi yawa. Gaskiya muna da sakaki babba. A ce ma wannan abun in ka ce cikin minti 1 fa ka gama, Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. A wancan ruwayan ma ɗayan yayi kawai, Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minati, kawai tsaya nan. A ce in kai wannan zaka samu duk ladan mutanen mu'mine tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa ƙarshe, za baka lada daidai yawan su. Amma mutum ya mance. Yanzu kana ganin da kuɗi ne mutum zai mance? A ce bai Malam Sani kayi? Kayi yanzu ko kayi da safe? Ka kai ban wayo. Ina kayi yanzu ba? Eh, awa Malam Sani ina ganin shi bai yana haka da baki. Ya sauri yayi dan dama ya san da na zagayo zan tambaya ce Malam Sani kayi, ya ce nayi, kaga yayi, ai kaga da gaske yayi, amma yanzu na ga Ina gani shi da na tafi yawo na can na yi faɗa na, ina gani shi yana kada baki, yana kada baki, ya sauri ya yi. Wanda na zo na ce ka yi, ya ce ya yi. To, da ya ce ya yi. Ka ce wa inna insha Allahu bikum an qaribin lahiqun. Mu ma insha Allahu gab muke da ku, ba da daɗewa ba za mu haɗu da ku. Wa yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum. Allah ya gafarta ma marigaya daga cikinmu, wanda suka riga suka zo nan daga cikinmu, daga cikinku, wal musta'akhirina, da waɗanda suke baya ba su zo ba tukunna. Nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Muna roƙa ma kanmu da mu da ku, muna roƙon Allah ya kuɓutar da mu daga duk wani abu na damuwa, kowane iri ne. Allahumma la tahrimna ajrahum. Ya Allah, kakka haramta mana ladan waɗannan da wannan ziyara da muka zo. Wala taftinna ba'dahum, kada, wala taftinna ba'dahum, kada ka fitine mu bayan su. Waghfir lana wa lahum. Ya Allah, ka gafarta mana da mu da su. Wanda ya je makabarta ya ma wannan addu'an, duk duniya ba wanda ya fi shi alkhairi a wurinka. Ya fito? Wanda duk ya tuna da kai ya yi ma wannan addu'an, ko ya tafi makabartan ko ya tuna da kai ya yi ma wannan addu'an saboda abun nan ya yi tunanin Allahumma ghafir lana waghfir li fulan, Allah ka gafarta mana kuma ka gafarta ma wani. A duk duniya in ba wani irin wannan ya yi ma ba wanda ya fi shi alkhairi.
Malam, za ka ambaci sunan shi ko? Za ka ambaci sunan shi?
Eh, in ka ga dama ka ambaci sunan shi, ka ga dama ka faɗi, ba komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Uthman bin abin nan Maz'un ya mutu, faɗin sunan shi ko Abu Salama. Amma tamassuhu bil qabri, amma aje a riƙa shafan kabari, aw salati indahu, ko aje a yi ta sallah a wurin, aw qasdihi, ko mutum ya ɗauri guzuri daga nan ya tafi Senegal saboda kabari, li ajali du'a indahu, wai dan ya je can ya yi roƙo shi kuma makan shi ya yi addu'a. Mu'taqidan anna du'a hunaka afdal min ad-du'a fi ghairihi, saboda mutum yana tunanin wai in ya je can yayi addu'a yafi akan yayi a garin su ko a wani wuri. Aw nazar lahu, ko mutum ya mai alwashi ya ce zai ware kaza ya kai wurin ya yanka ko ya wani abu, wa nahwi zalika, da wani wannan. Falaysa hadha min dinil muslimin, wannan bai cikin addinin musulmi kwata kwata. Bal huwa mimma uhditha min al bid'il qabiha, yana ma daga cikin abin da aka kirkiro ne na bid'a mai muni, allati hiya min sha'bi shirki, wanda wannan tana daga cikin yanki ne na shirka. Daga nan sai shirka, ɓangaren shirka ne. Wallahu a'lam wa ahkam. Allah tabaraka wa ta'ala shine mafi sani, kuma shine mafi sani abin nan din, mafi hikima wajen tsara abubuwa yadda ya dace. To nan za mu tsaya, a yi haƙuri yau kam an daɗe da yawa. Falnaktafi bi hadha. Wannan ita ce tambayar da aka yi ma Sheikhul Islam. Yanzu nan gaba insha Allah sati mai zuwa za mu ƙara jin ba su bari ba, za a ƙara zubo wata tambayan kuma. Wannan tana nan cikin Majmu'ul Fatawa, amma yanzu ga ta nan za mu ji ta insha Allah abun nan ba in qaddara Allahu lana al-baqa sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.